واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da walhaka. Ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da muka shigo muku da wanga shiri da muka yi suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau ina da manya-manyan malumma na Tijaniyawa, za su ci gaba akan bayani na shirka da bid'a wanda muka soma tun wancan sati, inda muka samu manya-manyan maluma daga Ahlus Sunna suka zo suka yi mana bayani kan abin da ake ce ma shirka da kuma bid'a. Alhamdulillah, yau manya-manyan malumman ga duka sun fito jihar Ashanti ne, daga Ashanti Region. Na da babban malami, in Allah ya yarda, kamin in gwada muku ko su wane ne wayan ga manya-manyan malumma, za mu dan zaga na minti 1 mu huta. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi bayani tun farko, na da manya-manyan malumma na ɗarikan Tijjaniya. Kusan Tijjaniyawa, kamar yadda na saba faɗi, su ta ba kiɗi ne, ta ba karatu. Wadda ke yau ana bani bayani daban. In ka je la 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 la, ka san omuwa kurum suna unguwan kenan. Farkon malami da nake da shi, Sheikh Abdulmuhaimin Abubakar Usman Boda ko Boda? Boda. Alan kwatakwalanci ne ko dai Samaranci? Ok, kuma shine imamun faila na jihar Ashanti duka baki ɗaya. Shehu, sannu da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya al'umman Ashanti duka?
Duk na gaisa da kai.
Mun gode.
Kowa na gaisuwa.
Ya su duka, kowa na lafiya?
Kowa na lafiya.
Ya Asantehene da kanshi?
A gaisuwa. Suna lafiya.
Alhamdulillah. Sannan na biyu kuma ina da dan wana, abokina, malamina kuma ne, saboda ya karatu sosai sosai. Ya karatu sosai. Ina da littattafai da dama, ba yau na soma karanta littattafan shi ba. Ina batun Sheikh Muhammad Iklil Sa'id da kuma Sise kun kara mu. Sheikh Iklil, sannu da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya karatu?
To, muna fama.
Ya talibai kuma?
Da godiya.
Mun gode, sannu da zuwa. Sheikh Iklil shi ya rubuta wanga littafi, muwallifin wanga littafi ne, Adillatul Yaƙin fi Jawaz al-Ihtifal bi Zikra Maulid al-Amin, ko?
Na'am.
Sheikh Iklil kenan ya rubuta wanga littafi. Malami ne, almajiri ne, yana karatarwa kuma yana wa'azi, yana kira zuwa ga Allah. Manya-manyan malumman ga su ne za su taimaka mini in fahimci shirka da biɗa wurin malumman Tijjaniya. Kada ku manta, wancan sati mun shirka da biɗa wurin malumma na Ahlus Sunna wa Jama'a. In ka duba karatun da muka yi nan, dole ne mu yi karatun ga da malumma na ɗarika, saboda suna da wasu ababa da suke yi. Wai na ababen nan Annabi ya yi ko bai yi ba? In Annabi bai yi ba, me yasa suka kirkiro nasu, suka zo suka sa ciki, alhali suna gani aya "Al-yawma akmaltu lakum din", wayan ga duka suna nan, suka kawo nasu? Ina da manya-manyan malumma, in Allah ya yarda yau sun taimaka mini. Malumma, sannu ku da zuwa. Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Yau in Allah ya yarda na san kun taimaka mini sosai, saboda ina yabawa da fahimtan ku akan wanga maudu'u. Matakaci, muna so mu yi magana game da shirka. Idan an ce shirk, me kuke fahimta? Ina nufi me ku malumman ɗarika, Me kuke fahimta da shirka?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الفاتح الخاتم سيد الأولين والآخرين محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فيا أيها الكرام الأحبة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gabanin mu ansa jawabin tambaya wadda sarki ya yi mana, muna idar da gaisuwanmu zuwa ga ahali da duk inda karfin wanga na'ura ta kai. Muna gaida duk jama'a masu sauraro da waɗanda za a ji a gaya musu, duk mun gaisa da su. Wa khasatan gaisuwa na lijina na Harkati Tijaniya, wa khasatan khasa za'imu Harkati Tijaniya Imam Abdul Wadud, walidinmu kenan Sise. Muna da gaisuwansa tare da sauran jama'a. Falillahi alhamd. Mas'alan da kai sai mu ce wa ma utitum min al-ilm illa qalila. Sannan kuma tambayan da kai shi, addinu juz'un la yatajazzau. Shi wani addini, in an ce kai musulmi ne, ba ka da wani bangare ɗaya ka fada ma wani bangare ɗaya. Dama idan an zo kan batun sha'anin wani lokacin dole a farraka, a ce kaza kaza, amma shi na ga shi an je kan usuliya, dukkanmu kan addini ɗaya muke. Inna dina inda Allah al-Islam. Sai dai furu' na wurin fahimta. Isa kusan an ce sharka duk gaba ɗaya akwai wani fahimtan da yake ya sha bamban tsakanin wanda ya kama wasu 'yan uwayenmu zuwa ga mu kuma wayanda muke kan turku a sufiya. Don farko an ce shirka, kamin mu fahimci ma'anan shirka sai mun koma tun usuli. Usulin nan kuma sai mu ga kaman ana halittan Annabi Adam yana komawa ga Allah, ya bar yara biyar. Yara biyar ga da ya bar su, ana ce ma daya cikinsu, Kur'ani ya nuna mana, la tazarunna Waddan wala Suwa'an wala Yagusa wa Ya'uka wa Nasra. Su biyar nan mutanen kirki ne masu bautan Allah. Bayan sun rayu sai ɗaya ya bar duniya, jama'ansa suka yi bakin ciki kwarai, saboda idan mutumin kirki ya bar duniya, gaskiya ana girgizuwa kwarai. Da Shaitan ya ga haka, shi ya zama siffan mutum, shi ya ce irin wannan mutum ba a barin shi haka nan a yi, tunda kuna da masallaci, bari mu kera shi mutum mutum mu haje, kuna ma kallon hoton shi ma ya yaye muku bakin ciki. Suka ce kai, da mun ji daɗi. Shi Shaitan ya kera shi da sanfalwa, ma'ana wani karfe mai ban sha'awa. Ana ciki na biyu har biyar duk suka rasu. Shaitan ya kera su ya haje. Da zamani ya jaye, aka rasa malamai, ba wa'azi, ba karuwa, addini ma da ake yi ma da Annabi Adam ya kawo na bautan Allah an manta. Shi Shaitan ya dawo, ce to yanzu kun saura haka, ga biyar nan man, ku ta bautansu kuna gamawa da Allah, ku gama biyu biyu yayi. Farkon shirka kenan. Ashe lokacin da suka zo da wa'annan, she Qur'ani ya muna bayani kansu, yana cewa Annabi Nuhu da ya ga na Allah ya aiko Annabi Nuhu ya zo ya ja su su rabu da shirka. To saboda haka da ya zo yana ta kiransu, ina suka ki. Daga nan ne shi ya kai ma Allah kara, ce rabbi innahum asawni wattaba'u ma lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makaran kubbara. Ce ya Allah, wa'annan mutanen da ka aiko ni gunsu sun saba, kuma kullum makirci suke, makircinsu ne. In mutum ya haihu ya kusa mutuwa, shi ya jawo dan, ce kaga wannan tsoho, kakka taba yadda da shi. Kullum kuma duk irin la'ana da fitina ku dora mai, don ba mutumin kirki ba ne. Shi ga wannan tsohon ya mutu, shi dan ya tashi da fitinan da ya fi na uban. Shi yasa yake cewa waton duk wanda ya mutu ya bar halifansa na sharri, in zai damu wannan bawan Allah, Wallahi sai ya gwammaci na jiya. To nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muna bayani bisa kansu. Annabi Nuhu kuma ya rayu shekaru 1050, 950 years ya rayu. To lokacin da Allah ya masa bayanin duk abin da yake mutanen ga suka yi, ba za su mika wuya ba, domin inda suka kai, Annabi Nuhu, ka hakura da wayanda suka yarda da kai, bayansu ba za ka samu kari ba. Daga nan ne annabin Allah ya roki Allah, aka hallaka dukkansu baki ɗaya, saboda Kur'ani ya ce duk wanda ya rika shirka bacacce ne, ba shiryayye ba ne. Isa ya nuna ainihin shirkan shine a gwama bautan Allah da wani. Shi ya ce wa kad adallu kathira, shi ya ce wala tazidi zalimina illa dalala. To kaga a nan duk wanda ya shirka azzalimi ne, ya zalunci kansa. Shi yasa kaga an wali Luqman, ko da yake magana na da kansa da yawa, wasu na annabi, wasu na waliyi, amma bawan Allah ne shi da ya ce ma dansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga gashi nan ya bayyana, wala yazidu zalimin illa dalal. Annabin Allah ko bawan Allah ya ce, duba dana, duk yadda na rayu zan mutu in barka, amma kana son ka rayu rayuwa mai kyau, ka yi rayuwa ka yi shirka. Kaga shirka zalunci ne babba. To waɗannan mutane da suka kai hakan ne cikin shirka, shi annabin Allah ya roki Allah, shi aka hallaka su. To da yake wasu na fahimtar 'yan tarika kamar yadda kai bayani, wasu an zo an yi bayani da yawa game da shi wannan sha'aninmu na tarika. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da yake jagora Kamusu Shari'a wal Hakika, sai ya ce wasana ilahi nafsa dahar la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Wallahi Ubangiji na ya kare ni cikin sha'anin addini, har abada ba ka samu na rana dai na karkata ga burin abin da shari'a bai yarda da shi ba. Abin da kuka ganni kai kansa shari'a take, kan shi nike. Har ya kare ya gaya ma duniya don a fahimce ni, ya ce iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yauman fal masiru ba'id. Idan fiyayyen halitta shine Annabi Muhammad ya taka, nan na taka. In annabi ya saya, to tahiya ta yi tazara. Ban taka steps nan da nan, inda ka ganni kwaikwayo nike yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanga zance na Shehu Ibrahim ya nuna muna har dai kai mabiyin Shehu Ibrahim ne, she kana wani abin shirku shirka, Shehu Ibrahim bai san da kai ba, ba aikin Shehu Ibrahim ba ne. Isan ka ta batun shirka, malumman mu 'yan tarika sun gaya mana shi shirka shine sababiyan da mutum ke shiga wuta ya dawwama bai fita. In ka ji khalidina fiha abadan, shirka kenan.
Me mutum zai yi ya zama mushriki?
Zai bar bautan Allah ne ya bauta wa wani.
Kamar ya bar sallah sai soma zuwa misali wurin wani turu. Yawwa. Shirka kenan wurin
ku. Shirka ne wurin. In mutum ya dauko wani dutse ya haje ya zama abin bautansa, ya zuba mai foda, ya zuba mai menene, ya kira shi da sunan Allah, ya yi mai yanka, ya zuba masa, ya gwamasa bautan Allah da wani. Wan ya zama shirka. Kuma irin wan Allah ya nuna mana mai yin wannan, inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Ka duba wannan cikin Suratul Nisa aya 116.
Ka bani misali kamar mutum in ya ajiye wani abu, ko dusi ne ko itace ne, yana mai yanka, yana zuba mai powder, mushriki ne?
Mushriki ne.
Kawai in ka aje abu kana yanka mai, kana mai yanka, ka zama
mushriki. Innamal a'malu binniyya aka ce.
Mene, wani irin niyya ke bar mutum ya zama mushriki?
Niyyan da ya zuba mai. Ana son za ka yi zabh ko yanka ne, ai da Allah, don Allah za ka yi. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yanka na, ibada na, don Allah nike yi. Shi yasa wani malami ya ce yanzu mutum ne shi haji dutse ta gabas. Kai ma an san ta gabas musulmi ke fuskanta ya bada sallah.
Haka ne.
Shi yayi Allahu akbar, kai ma kai Allahu akbar. Da aka duba kai naka Allahu akbar nan da Allah kake nufi.
Shi Allahu akbar na da dutse yake nufi. Kaga sujadan ku iri ɗaya, dukan kuma gabas kuke fuskanta, amma Allah da zai tashe ku, ya tashe ka kai naka Allahu akbar na kana kan bautan Allah, shi kuma Allahu akbar shi nan yana kan irin na Lata wa Uza wa Manata wa salisata ukhra ne. To kaga lokacin niyan nan shi ya bambanta ku. Innamal a'mal binniyat. Yasa malumma fukaha suka ce da ya kamata duk zancen da mutum zai ko littafi zai rubuta ya fara da wanga hadisi, yana da mashiga ko ina. Innamal a'mal binniyat.
So zai yiwu ka ajiye wayannan ababa kuma ka yi musu yanka?
Zai yi.
In ba niyanka ba ne.
Zai aya ba zai baje ne. To me za ka yi, za ka yanka wannan?
Yana mai kyau.
Yana masa kyau.
Mai kyau ta.
A'a, to
ban sani ba ko kana shiga wasu dakuna, wasu na gyara wasu ababa su ajiye.
To suna kai baka ji ma damul maluman fikihu wai jini ma bi wuka wani abu ne, a ci shi ma haramun ne. Ai da mutum ya san ciwo ke zuba ai. A lokacin da mutum ka ce bismillah, ko dabban na ciwo, jinin da zai zuban shi ya bi da wannan jini ya fita. Shi yasa shari'a ta haramta a ci jini, ko ya komin dadinsa yake. To she mutum ya yanka kuma ya zuba ce yana jin dadinsa. Ai yin hakan in zai yiwu sai ka, "Ah, malam, mun ga kai wani abu mu gane ba." Ya ce, "Kai, ni ina yi ne tana da biyan buƙata gare ni." Kaga daga nan wurin ka fahimci yadda yake, bai yi don sha'awa ba. To saboda haka amarna Allahu an nahkuma bizawahir, Allahu ya tawalla sara'ir. In ka gani kaka ƙyale, kuma kaka sawwara da kanka kai ka bashi kaulasa. No, tambaye shi.
Okay. So menene irin aloba da wanga shirka ke ya ja mana?
Masha Allah, wannan shirka yana jawo alloba da yawa, kuma ya kasu kaso uku. Shi shirkan.
Ya kasu uku.
Kashi uku. Muna da shirkul akbar. Shi shirkul akbar nan, shi kaji shi ke da aya cewa inna Allah la yaghfir an yushraka bi.
Akbar.
Eh, shirkul akbar. Sannan muna da shirkul asgar.
Sannan akwai asgar.
Asgar.
Na'am.
Sannan muna da shirku khafi.
Khafi.
Eh.
Na'am.
To babban bala'i ne shirku khafi.
Wani cikin ne akbar tukuna?
Akbarin shine mutum ya kawo irin wanda na gaya maka an soma tun zamanin Annabi Nuh. Irin su Annabi ya iske su gindin Kaba 360. Wayannan akbarin kenan. Su za a gani a fasa. To bayan ka fita wurin nan, sha zo kan Asgar.
asgar.
To asgar nan shine mutum zai zo kan wurin lafazi, wurin magana, ce kai, jiya ba don karen na da an kwashe min raguna. Ka manta wani gidan akwai karnuka ma an kwashe raguna.
In ka faɗi wannan kuma shirka ne.
A shirka ne mana. Amma ka ce wanga shirka bai fidda kai kan hanyar Islama ya kai ga ko rida, a'a.
Ya kamata ya ce?
Ya kamata, kai, Allah ya fabe ni jiya, Allah dai ya cece mu cikin wanga lamarin. Kuma da na ji haushin kare ma sai na taso. To ka sa Allah gaba cikin komai. Amma har dai ka sa wani abu sannan Allah, to ka yi shirka. An gane? To wurin nan kuma sannan shi shirkin nan ma akbar kuma yana da ɓangare daidai huɗu. Muna da shirkin du'a.
Cikin akbar.
Cikin akbar nan. Shi Qur'ani ya ce mana cikin Suratul Ankabut aya 65, yana ce mana fa iza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila bar iza hum yushrikun. A lokacin da aka shiga cikin wannan rafi, aka ga halaka ya zo, ce ya Allah ka fabe mu, Allah ka fabe mu, Allah. Sai da aka fidda mutane aka dawo gida, ce kai, sha rusuna ma turu, ce turun ga ya fabe mu. Kaga nan shirk du'a, an roki Allah ya yi fama, amma da aka zo gida ba Allah aka yi ma godiya ba, turu aka yi ma godiya. Sai a kwashi duniya ja ba mai turu. To sannan muna da shirkul irada, da shirkul niyya, da shirkul qasd, abu ɗaya ne wurin. Shi kuma shi Suratul Hud aya 15 zuwa 16 yana cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u. Kaga nan ne waje habita ma sana'u, duk abin da suka aikata na bin Allah ya tarwashe, ya lalace. Saboda me? Niyansu. Ya ce wa batilun ma kanu ya'malun. Saboda nan ga shirkun niyya kenan. Sannan shirkun nan na ta'a, akwai shirka na biyayya, a bi mutum. Wannan kuma za ka ji cikin Suratu Tauba aya 31 ya ce mana ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masiha bin Maryam wa ma umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. To kaga nan malam shi ya ce maka tafsiruha allazi la ishkala fi ta'atul ulama'i fi tahlilil haram wa tahrimil halal. Duk wanda ya bi wani ubangidansa, haramun ya mai da shi halan gare shi kuma ya bi, halali ya mai da shi haramun ya bi, babu shakkan ka karanta wannan tafsiri kaga Bani Isra'il da Yahudu Nasara su aka halatta ma wan har lokacin bauta. To kaga nan shirka kenan na biyayyan da suka yi, suka zamo mushrikai. Shi yasa a nan kuma da mutum zai shiga wani matsala, ya je samu wani mutum da yake ya taimaka masa, ya ce shi bai da kowa shi wannan mutumin, ya ta mai biyayya ma ya manta da Allah, ya yi shirka. Nan shirka ta'a kenan. Da zai dawwama kan haka ya mutu, ai zai gamu da Allah cikin yanda ba zai sammani ba. To kaga na hudu shine shirkul mahabba, shirka na soyayya. Kamar da akan ce wani lokaci, ba wanda akan ce so hana ganin laifi ba fa, a'a. Wannan ko kasan cikin Suratul Bakara aya 165 yana ce mana wa minan nas, yana daga cikin mutane akwai wasu mutane ce man yattakhizu min dunillahi andadan. Ka gani, man yattakhiz andadan min dunillah, cikin mutane akwai masu daukan kiyoshi koma bayan Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna musu soyayya kamar yanda bayin Allah ke son Allah, su ma haka suke soyayyansu. To kaga wanga shirka kenan na mahabba. To ire-iren wannan duka wanda ya yi wannan har ya kai ga wannan matsayi, to zai gamu da Allah, Allah ba zai taba yafe masa ba. To kaga daga nan ne she mu je shirkal asgar, kamar da muka yi bayani, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan saliha wala yushrak bi ibadati rabbihi ahada. Duk wanda ke kaunan gamuwansa da Allah lafiya lau, to ya aikata aikin kirki, ba zallan imani ba, ya aikata aikin kirki kuma kai ya gwamasa wani abu ɗaya tare da Allah wurin bauta. To in yayi wannan, tankan ko mene ya ga Allah ciki, daidai da abinci ma ya ci, Allah na gode, alhamdulillah. Yasa shari'a musulunci ce za ka fara ci abinci ka ce bismillah. In ka manta kuma kai nisa ka ce bismillah awwalu wa akhiru. In ka kare kuma ka ce alhamdulillah. Ka fara da bismillah saboda in ka amfana, in ma ka ce kai wallahi na ji daɗin abinci ga dama, ka gabatar da Allah, ka cika da Allah. Amma da za ka gama kai na yi abincin ga in ba don shi ba da jiya na kwala. A'a, abinci ya kosar da kai. Allah ya halinci koshi ya saka maka, amma zallan abinci bai saka koshi. Don da ga mutumin nan da ya ce ma Annabi shi yakan ci abinci da yawa bai koshi, har yana ga wani bala'i ne. Annabi ce ka ta fadin bismillah. Ran da mutumin ya ce bismillah, cikin mujtama da suka ci abinci shi ya fara koshi, ya rabu da kowa. Ashe daga bayan gano shetan ne ke mu'amala da shi, ke sa shi wannan hadama da yake yi baya koshi. To kaga sannan shirkul khafi, shi wannan yakan zamo ka shirkul alfaz, kamar ka ce tawakkaltu alallahi wa alaika. Kaga muna fada cikin wanga magana da yawa, ai ni yau ban da ko daga kai she Allah, shirka ne. Ai ni daga Allah she kai. Ce ba haka zaka ce ba, ce wallahi ai na gode wa Allah da Allah ya gama ni da kai.
Ina murna da haka, Allah na gode ma. Allah ya dawwamar da soyayya tsakaninmu, kada ya kawo abin da ya raba mu. Abin da ya kamata ka faɗi kenan. Amma daga Allah she kai, a'a, wato Allah la sharika lahu, kai ma la sharika lahu. To wannan yakan zo kan haka, wasta'antu billah wa bika, na nemi taimako da Allah ne kuma da kai. La wa in kana hadisi ya gaya mana, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah na cikin taimakon bawa matukan bawa na cikin taimakon dan uwansa. Yasa ko da kayi mutum ya ce maka na gwace, a godiya mu ba Allah, ai ni ma Allah ne ya ban iko na yi, da bai ban iko da ban iya yi. To ka gani, waɗannan suna daga cikin, kamin dai ban san nau'in tambayanka ba.
Ka bani aksamun shirka, daga ciki kuma ka koma ka kasama shirkul akbar kuma zuwa ga wasu aksam daban. Kamin in je kan ababa da mutane ke yi, musamman mutane kaman fannin ku Tijaniyawa, wurin tawassuli, kamin je wurin, ka yi batun shirku ta'a wanda ake bin mutum sosai.
Ya ga bai ya manta da Allah ma.
Ba haka kuke bin shehannanku ba? Duba da kyau, tuna.
Ko?
Tuna, tambaya nake yi.
Fahimtar mutane ne. Ai muna bin shehannanmu ne kan Allah ya nuna mana wata aya, wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya taro lamarinsa zuwa gare ni, kai ma ka bi shi, in ka bi shi kun zo gare ni. In ka lura, ayan ta ɗauka a wurin uwa da uba, babu kamar uwa da uba a duniya. Kai har akwai hadisi ke ce wai ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Allah ya yarda da kai sai iyayenka sun yarda kai. In Allah ya hushi da kai, to baka samun komai wurin Allah ma, kada ma ka attempt sam, darajar iyaye ya kai wurin nan. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai taba yarda da a hada shi da wani a wurin kalma, wurin biyayya ba. Amma ka ji Allah ya ce wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu, shi ya ce me? Wa bil walidaini ihsanan. To amma duk da haka, in iyaye na kan hanya ta shirka, me Allah ya ce? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, shi ya ce fala tutihuma, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, shi ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. Anan iyayen mutum suka zamanto maguzawa ne, ya yi musu alkhairi, ya yi musu gini, amma ya rabu da su ya je ya bi shehu, shehu ya kama shi ya kai ga wurin Allah. Kuma shehun nan ko ba zallan shehu mutum ya fito da rawani da babban carbi she ka bi shi ba, a'a. Shehu Ibrahim ya nuna mana yadda za ka zabi shehu. Ashe cikin shehannama akwai quality wo. A gwada mana irin shehu na za ka bi, ka duba cikin Ruhul Adab.
Wanda baban shi shehu ne.
Eh?
Kamar wanda baban shi shehu ne, shi za ku bi ko?
Ya, wanda ya doki quality abu hudu shi za ku bi. Ko da babanka nan bai da shi, ka rabu da shi, ka je ka bi wanda zai kai ka wurin Allah.
Kamar wani quality hudu kenan?
Shi ne Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cikin wani baitinsa yake cewa watlib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfan imaman saliha. Abu shida ma ne. Ya ce ka nemi shehu malami mai renon zuciya wadda zai fidda kai ga buran ganin kanka ko ganin girman kanka ko wani hasada ko wani masayi, ka bi wannan shehun. She muka tambaye shi ya za mu same shi, ya ce ka same shi malami ne, in an je ta fannin fikihu yana ciki, in hadisai akwai ya gwargwado, tafsiri ya karantar da kai. Domin in ka san Allah da dalilai da ayoyi da hadisai, da wuya a yi a kauce da kai. Amma mutum zallan sallah ne kawar ba dalilai, yanzu shi da an kama hannunka she bi, she tafiya. Khabiran nasihan, kuma ka bi shehun da in ka karkata zai jawo ka ce maka nan ka daina bi, bai taimakonka, nan zai zama maka damuwa. Kamila irfan, ka bi shehu mai cikakken marifa, hanyar sanin Allah, ka bi wannan shehun. Imaman, ya zamo jagora ne, a ta ma mutane, a ta arna sun san wannan bawan Allah ne.
Kuma ba zallan imaman ba, kuma salihan, mutumin kirki, ba maciyin amana ba. To idan ka samu irin wannan ka bi shi, ya kama ka zuwa ga Allah.
To irin wani kuke bi?
Eh, kwarai kuwa.
Maliku nafsaka fala tudabbir.
Eh, ai To ai na Wannan ai na farkon ya shafi wannan.
Ka kara wurin ya ka rage. Fala tudabbir.
Ai dalilin ka doi kanka ka bashi kenan, domin ya qualify da abu shidan nan duka.
Fala tudabbir.
Fala tudabbir, kada ka ja da baya, kada ka dinga dabara, ka ta wani dabaru in ya zo ne wurin harka sannan ka je. Biyayya da gaskiya yana sa maka Allah cikin sauki, don kare ma ya bi bayin Allah yana cikin aljanna.
So lokacin da ka doki kanka ka ba mutum irin ka, mutum dan wanka, ba Allah ba.
She me yake maka shi mutumin da ka doki kanka ka bashi, me yake maka?
Baka gani kamar ya kamata ka doki kanka ba Qur'ani da hadisi, ka aje mutum?
Ai Allah ne ce abi mutum, ai wattabi sabila man anaba, ya ka bin fasaransa.
Mutum zai yi kuskure.
Mutum zai yi kuskure.
Sosai kuwa.
In yayi kuskure, ai saboda shi ne Allah ya ce wa hadainahu najdain. An baka hankali, an baka ilimi, an baka fahimta, ko da ba karanta wani abu ba. A lokacin da mutum ke tura ka cikin daji, a sannan ga ba wurin bi ba ne, kada ka ja da baya.
Amma ka ce ka kira wasu, sai ka ce she ka kawo maganan she dai ce in ka gan wannan qualities na, ka doki kanka ka bashi.
Gaskiya ne.
To lokacin nan na ka aje tunaninka, na ka aje tunaninka.
Akwai wani hadisi ba. Eh, ai saboda ilimin nan nasa ya sa kaga.
Sai kai ka aje tunaninka.
A'a, ai tunaninka na cikin ilimin.
Abinda Allah ya Tunanin kai na cikin ilimin malaminka.
Ah, shi malamin littafi shi ya rubuta? Ba shi ya rubuta Qur'anin ba, ko shi ya rubuta? Hadisi shi ya rubuta? Hadisan zantuka na annan Muhammad. Qur'ani kuma zance ne na Allah, ya kuma karantar da kai ciki, ba son zuciya ciki. To daga wurin an nuna cewa ko da ka nemi ilimi na Arabiya, ko ba don Allah ba ne, ya zo ya zama don Allah, saboda gaskiyar da ke ciki. Ko ba haka ba ne? To amma mutum da ya saya ka, "A ni wallahi na yi imani ne kawai ba karatu," kai, to akwai rigima. Shi ya zama kamar wusiyan kaza, in iska ya bugo nan, shi ya bi wurin, aka bugo nan, shi a dinga juyawa. Ka ji mutum ya ce, "Wallahi ni yanzu ma malamai ma na rasa ganin na gaskiya ciki, ni wallahi na rasa ma zama na zan yi kawar." Kai ka bace.
Akwai kai batun shirkal mahabba. Muna ganin soyayya da kuke gwada wa mashananku. Kuna yin pictures su ma ku sa wuyan ku haka.
Ai soyayyen mu.
Wani ya sa cikin motan shi.
Ai mun koyi, in dai fa daga da manta an ce wai
Shirkul mahabba.
Eh, shirkul mahabba ya ce maka yuhibbunahum ka hubbillah. Da wa'annan da gumaka ake fa, da masu bautan gumakan da suka yi zurfi cikin soyayya.
Baka ganin ba lalle sai an saga wani abu ya aje, zaka yi shehun kama yadda kake riƙa shi ma zai zama maka kuma.
To yanzu ka ma ɗauko magana kan wanga, bari mu je cikin suratul Jasiya ka ga babban shirka wanda ma yafi wannan. Qur'ani ya ce mana afara aita man ittakhadha ilaha hawahu, shi wanda ka doke nan, wa adallahu Allah ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gishawatan, yace faman yahdihi min ba'dillah afala tazakkarun. Wa qalu, su da suka narke cikin bin son zuciya, me suka ce? Kai, ba wani abu kawar, innama hiya hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar wa ma lahum bizalika min ilm in hum illa yazunnun. Ce kaga wa'annan soyayyansu ga abin da ransu ke so, suka dawwama kan wannan, ba su ganin wani abu ma daban ma, su ba su ma ganin ma duniyan ma akwai mai ita ma, suna ga duniyan ke tasarrufa da kanta, a yi abin da aka ga dama. To kaga ba wani sharri da yake bautan zuciya. Bai haja wani abu, amma yana bautan zuciya. To da za mu je karatu nan gaba, mun ji da Annabi ma ya jazance na hadisai da sauran batun shirka. Annabi ya gaya mana, yana cewa inna akhawafa ma akhafu ala ummati al-ishrak billah, amma inni lastu aqulu ta'buduna shamsan wala qamaran wala wathnan walakin a'malan li ghayrillah wa shahwatan khafi. To kaga wannan shirka ya fi duk abin da ake fada. Manzal na ce ina jin muku tsoro Abin da na fi jin muku tsoro shine wata boyayya na shirka. Wannan ba bautan rana za a yi ba, ko ba bautan wata ba ne, ko ba bautan wani gunki ba ne. Ya ce mutum ne zai bauta wa wani Allah ta huskan sha'awa tsakaninsa. To ya kwance muna shi daga nan. Kaga ya ce shi ne wani abu, riya. Ka yi abu don a gani, shirka ne babba. Wanda ke fidda mutum kan layi. In ilimi ne ma Allah bai so, in jihadi kai ma Allah bai so, duk karatun da ka tara zero, saboda wannan riya. Manzo Allah ya yi zance kansa, ya ce yaqulu Allahu yawmal qiyama lil mura'in iza jaza Allahu an-nasa bi amalihim izhabu ila allazina kuntum tura'un fi dunya unzuru hal tajiduna indahum jaza. Bayan sakayya da Allah ya gama masu aikin gane, yanzu aka gashi an kusa fa za shiga Ramadana kenan. Yanzu dadin murya wani wurin kira'an sallah ya kare, bai da komi, saboda riya da zai yi da sauti nan magana ta kare. Haka kuma za ka ga an hadu gashi ana wuri ɗaya, wannan ya sa mukabbaratu saut, ana disturb mutane, amma kuwa da za a yi don Allah, in aka yi batun tada ikama ko aka yi kabbara, a haje lasifika, kowa ya yi da baki a cikin masallaci, sauti kowa na ji. Amma za ka ga malam an disturb.
Ba ya kamata aje mic.
ba Lada. Riya don a ji. Kai wani ma ce ni muryar malam wani ya fi daɗi, masallacin za ni, mai shi ya ketar masallaci ya kamar biyar ya je can. Wannan duka riya ne.
Kuna ku ce Allah ba ni abu kaza kaza albarkacin shehu na, ku kira sunan shehu. Kuna ku ce albarkacin shehu Allah ba ni kaza kaza kaza. Wancan sati, kamar sati 2 da ya wuce, malamin tarika ya zo nan ga ya ta kiran sunan shehu. Kamar yadda kake kiran shi sunan shehu. One two ka kira shehu ya ce kaza shehu. Kuna ku ce shehu Allah ba ni abu kaza kaza albarkacin shehu.
To.
Sarauta. Kuna yin shigo nan Kamin ka shiga, na ga kaman za ka shiga wurin tawassuli kenan.
Bismillah. Because na ga
Za ka shiga wurin tawassuli kenan.
Kuna ku wani abu.
Ina da wani karin bayani ne.
Babu damuwa.
Kamin a shiga wurin tawassuli.
Bismillah, bismillah.
Kamar batun shirka da ya kai da su ka ce muna bin shehunai.
Saboda malam ya yi bayani kamar shirkul mahabba.
Malam ya maka Bayani kaza. Ai cikin bayanin shi ina jin da ya soma ya ce ka so wani fiye ga Allah. Ka so wani fiye ga Allah. Su shehunai ana musu biyayya ne, ba ana bauta musu ba ne. Aha. Shi yasa soyayya Aha.
shirkul mahabban ne, saboda shi ne.
Ai shi yasa kuma ya jawo maka aya yuhibbunahum ka hubbillah. Amma shi ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga kana tare da soyayyan Allah, ka fi son Allah da komai, amma kuma kana son shehunka, kana son mahaifinka, kana son dan uwanka, kana son wani, kana son wani, kowanne da haddinsa. Amma har ya kai ka so wani daga cikinsu, wani halitta fiye da soyayyen da kake yi wa Allah, ya shi ne ya zama shirka. Sa'an nan malam ya mana bayani game da batun sifofi da ake neman su a tare da shehu. She ka kara sami shi baitin malliku nafsaka fala tudabbir.
Fala tudabbir shi.
Aha, fala tudabbir. Kaga nan haka su shehunai, duk shehun da ya tara wa'anga sifofi, gashi khabiran, gashi nasihan, kamila irfani fa, mai cikakken sanin Allah fa. In ya samu ya san Allah ne, rasawa ya san Allah ne, wani abu ya same shi da na rashin lafiya ya san daga Allah ne, komai da mai kyau da mara kyau duka ya san daga Allah ne. To da wuya ya kauce.
Amma zai yi ya kauce.
Haka kuma zai yi Ina zuwa, zai yi ya kauce.
Ai, ka san mutum ne. Sosai kuwa. Zai yi.
Aha. Shi ya ce to in duk shehun da ya tara wayan ga sifofi, In ka ɗauki kanka ka bashi irin wanga shehu, su shehunai, in ka ɗauki kanka ka bashi, me yasa ka ɗauki kanka ka bashi?
Haka ne.
Zai tarbiyantar da kai ne, zai tarbiyantar da kai ne. To wanda duk zai tarbiyantar da kai kuma Ba maganan waiwaye, kuma ba maganan ma masa domayya don me yasa, ko ka mishi wani tambaya don me yasa kaza za yi, har sai bukatan ka ya biya tukuna. Kamar yadda mutum baka da lafiya, ka ɗauki kanka ka kawo wurin dokta, dokta shi abin da ya yi da kai, shi zai siffata maka kaza, ya ce buɗe jikinka, wuri kaza, kwanta kaza, dago kaza, ya duba, ya yi duk abin da dokta zai yi haka, shi ya kare tukuna. Wanga kuma Allah ya riga ya gaya mana da ya ce Annabi Musa alayhi salam ya je wurin Waliyullahi Hidir. Da Waliyullahi Hidir ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa alayhi salam ya je wurin Waliyullahi Hidir, me ya ce? Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan. Shi ya ce masa me? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Amma shi ya bashi sharati, fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Kai baka iya ka bi ni, domin wanga ilimin kaga Allah ya ambace shi rushd. Annabi Musa kuma annabin Allah ne fa. Ashe wani ilimi ne, ilimin daban zai je ya koya. Kuma she ya ce masa in ka bi ni, duk abin da ka gana kaka tambaye ni, she ni na ce maka abu kaza ga dalilin da ya sa na abu kaza, ga hikima ga shi. Amma da Annabi Musa alaihi salam tafiya ya yi tafiya, ya kasa haƙuri, ya ringa tambaya, ƙarshe tafiyan nan ya saya, bai cimma manufa ba.
Haka nan.
Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin wani hadisi, da dan uwana Annabi Musa ya yi haƙuri, ya ce da mun samu karatu, da mun samu amfani ƙwarai. Karshe da yake yana yawan tambaya, tadabburin nan kenan, yana yin tadabburin nan, a don me yasa za ka yi kaza, a mutanen ga sun doke mu, ba su karɓe mu kuɗi ba, kuma ka bata musu jirgi kaza kaza. Ƙarshe me ya ce? Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabra. Ƙarshe me ya ce? Haza firaku bayni wa bainika. Amma kuma she bai bar shi haka ba. Kaga muridin ya kasa haƙuri kenan, za a rabu, bai wasala ba tukun. Amma ƙarshe bai bar shi haka ba. Inda ya bar shi cikin haka, da zai dawo da wani wahami, ai ma ilimin da aka ce in je in koyan nan ma ga yanda yake, ga yanda yake, kaucewa ne. Amma shi ya ce me? Zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri da cin ya karanto masa. Shi yasa wanga ilimin su shehunai, duk shehun da ya tara wanga sifofin, in ka doki kanka ka bashi, tun bukatan ka bai biya ba, ba maganan tadabbur.
A isa shanin nan suna da wani ilimi da suke gwada muku wani wuri ne, wani ilimi ne, wani Suna da wani ilimi daban da suke gwada muku ne.
Eh? Ilimi na sanin Allah, ya za a yi A wanke, ka wanke zuciyanka.
Tauhidi. Tauhidi kenan kake nufi?
Eh.
Ilimin tauhidi.
Ilimin tauhidi.
Kamar aksamu tauhid.
A samun tauhidi da wai kaza kaza, kamar rububiyya da wani kaza.
Uluhiyya.
A wannan ai wannan daga baya aka samu shi.
Wani ilimi?
Eh.
Wani ilimi?
Ilimin sanin Allah.
Wani babi kenan.
Yanda za ka wanke zuciyanka, ilimin da Allah ya ce Annabi Musa ya je ya koya wurin Waliyullahi. Kaga ne ya yi ababa da dama. Annabi Musa bai fahimci ba. Amma ƙarshe ya gwada mishi abu kaza da na yi, ga dalilin da ya sa na yi. Inda ma yake da babban mamaki ka gane, ƙarshe shi ya ce mishi wa ma fa'altu an amri. Wannan abin da ka ga na yin nan, kake gani na kauce nan, a'a, ba na yi shi ne da iko na ba, da son raina ba, a'a. To wa kenan ya uri Walillahi da aikatawa?
Gaskiya ban sani ba. Jama'a, kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon shirin nan na Farkarwa. Ina tare da manya-manyan maluma na ɗarika, suna kartar da ni. Ina ji yau kafin mu kare, ina ganin shi dai mun soma zikirin nan. Jama'a, da mu dan zaga minti 1 mu huta. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin mu. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, kuna kan Gaskiya TV kan shirin nan da muke ce ma Farkarwa. Fage da muke tattaunawa kan ababa da ke kawo mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Muna zuwa da kowane akida in Allah ya yarda. Ko ina kake, in Allah ya yarda mun shigo da ka gidan ga. In ya so mutane su ji me kake fadiwa ne. Yana cikin musulunci ko kuwa ba shi cikin musulunci. Ina tare da manya-manyan maluman ɗarikar Tijjaniya, ina tare da Sheikh Abdulmuhaimin Abubakar, Imam Faida ne na jihar Ashanti. Ina kuma tare da Sheikh Iklil Sa'id Sise, Sisen zamani ko shi ma yana tare da mu. Sheikh, kana magana ka ce mutumin nan da daka doki kanka ka bashi, ya baka wani ilimi, in ji ka. Sai na tambaya, ilimin tauhidi ne? Because tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma'i was sifat mun san su. Indai saboda wannan zaka doki kanka ka mallaka ma mutum ka bashi, indai saboda wannan ina gani kaman yayi ko yayi too much.
Sunan wannan ilimi rushdu.
Rushudu.
Rushd, shari'a.
To naku nan wani ilimi ne?
Shi ilimin kenan.
Rushudu.
Shi Allah ya bambance ka.
Wani ma da wani cikin na da ka sami kace ilimin rushudu.
Bayan tauhidin ka, fikihu da sauransu da menene duka wayan ga duka kai ilimi, ilimin zahirin an kai ka kare kawai. Yawanci in ba Allah ya kiyaye ba, abinda ya koya maka ananiya, ganin na fi wani, ni kaza kaza kaza. Amma wanga ilimin nan shine ilimi na wanke zuciya. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi fa dhalika al-ilmu nafi, wa ilmun ala lisan wa zalika hujjatun ala ibn Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimi iri biyu ne. Akwai ilimin da a zuciya yake, shine yadda za ka gyara zuciyanka, ka fidda du akhlaqu zamima, hasada, ganin kyashi da wa'in duk akhlaqu zamima ga ka fidda su, ya zamo kana ganin dan uwanka kaman kai ne. Samun wani bai damunka, in dan uwanka ya samu ma kada jin daɗi kaman kai ka samu. Wanga duka shi ilimin ga kenan da Allah ya ambace shi rushd. Za a je wurin walilahi da a nema. To abinda ilimin ke yi kenan, ya wanke zuciya, ilimin wanke zuciya.
Musa wannan ilimin
irin wanga ilimi ne ke hannu
shekara nawa ake yin wannan ilimi? Na ilimin nan yake wanke zuciyar nan, shekara nawa ne?
Shekarun da ake yi shine shekarun da Allah ya katartar da kai ka iya bukatan ka ya biya.
So in ka gane sai ka sa yaye ka ko?
An yaye ka, yanzu kai ma ka san, kai ma an tabbatar lalle yanzu zuciyanka nan alhamdulillah ta wasala. Kuma ba wani abu ake gwada maka ba, me ake zikiri, zikiri ake baka.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan kake nufi?
Ba wannan ba. La ilaha illallah baka ji ba.
Illallah, Allah ka ji ka Muhammad.
Wanga maduhu kenan kake yi.
Wani zikiri?
Wannan yabo kenan kake yi.
Wani zikiri?
Ko mu ce shi'ir kenan, waƙa kenan kake yi na yabo.
Wani zikiri?
Zikiri shine yanda ka ce la ilaha illallah, ka gwada kamar yanda ake yi ne wurin ana, a'a, la ilaha illallah ne za ka yi, amma ba kamar yanda ka yi la ilaha illallah. Za ka zauna ne ka kadaita ka yi saboda ka samu hudurul kalb, ka yi la ilaha illallah nan sosai, kana yi kana tadabburin ma'anan la ilaha illallah. Cikin haka har zuciyan nan naka ta wanku, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqalbu yasda, zuciya yana sasa. Shi aka ce wa ma jila'uha ya Rasulallah, ya manzon Allah, in zuciya ta yi sasa, me ke wanke zuciya ya gyara shi? Shi ya ce zikirullah, zikirin Allah. Shi yasa in ka yi zikirin nan, ka yi zikirin nan sosai, shi yasa ake ba mutum wannan zikirin nan za ka yi, ka yi, in ka yawaita zikirin nan, She ka ga lokacin nan za a samu biyan buƙata, zuciyar nan she ta wanku.
To lokacin ya wanku baka hasada.
Hasada da wasunsu, wasu akhlaku zamima duka ba a samun shi tare da kai.
Na gode, Sheikh.
Kaga mutum ya ce a ya yi zikiri, ya yi zikiri, ya yi ma'arifa, ya san Allah, zuciyar shi ya wanku, amma kaga yana hasada, yana wa'in ganin kyashi, yana ainihin girman kai, a to bai wanku, zuciyar bata wanku ba.
Ba zan ci gaba da wurin ba, na komo daga baya. Ina son yi magana kan biɗa kuma.
Na'am.
Kar manta. Ku kuna da fahimtan biɗa daban da sauran fahimta da ke tafiya, ko dai yadda kowa ya san biɗa haka kuke fahimtan biɗa? Ina nufi ku 'yan ɗarika.
Mu 'yan tarika. To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Farko dai ina ganin kafin mu yi wanga bayani ya kamata mu fahimci meye biɗa tukuna.
Haka nan.
Biɗa, in an ce biɗa, kamar yadda muka sani, tana da ma'ana lugatan, tana da ma'ana shar'an. Ma'anan biɗa lugatan, a luga na, tunda kalma ce ta Larabci, alkalmar Larabci, mai ake nufi da biɗa? Suka ce hiya ma uhditha واخترع awwalan ala ghairi mithalin sabiqin, abinda aka fare shi ko aka kirkiro ba tare da wani misali da ya gabata ba. Yanzu kai ne ka kago abin sabo, ba a taba yi bai, kai ka kago shi. A luga shi ake kira biɗa, sawa'un ya rataya da addini ko kuma a'a, ya rataya da rayuwan zamantakewanmu na duniya. In dai abin an kai ka kirkiro, ana ce mishi biɗa. Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin Alkur'ani, badi'us samawati wal ard, badi'us samawati wal ard, Suratul Bakara aya 117. Haka ma ya zo cikin Suratul An'am aya 101. Wai Allah shine badi'u. Menene ma'anan badi'us samawati wal ard? Imam Kurtubi yana bayani, yace ai munshi'uha wa mubdi'uha wa mujiduha wa mukhtari'uha ala ghairi haddin wala misalin. Ma'ana shine Allah shine ya fari sama da kasa, shi ya kirkiri halittanta ba tare da wani iyaka ba, kuma ba tare da ya ga wani kwatanci ne ya kwaikwayi ya yi ba. To she ce ya wani magana mai tsada, ya ce wa kullu man ansha'a ma lam yusbaq ilaihi kila lahu mubdi'un. Duk wanda ya fari wani abu, ya yi wani abin da ba wanda ya gabace shi, ya riga shi yi, shi a ce mishi mubdi'un, shine mubdi'u na wannan abin. Wannan a luga. Shi sa har wa yau Allah yana faɗa cikin Alkur'ani, yana cewa kul ma kuntu bid'an min rusul, gaya musu ma kuntu bid'an min rusul. Har wa yau Imamu Kurtubi ya ce ai ma'anan ma kuntu bid'an, ai ma kuntu awwala man ursila, bal kana qabli rusulun. Ma kuntu bid'an min rusul, ai ba ni ne farkon wanda aka aiko ba, bal manzannai sun shuɗe a gabanina. Kaga ashe a luga ma'anan biɗa shine abin da aka kirkiro ba tare da wani misali da ya gabata ba. To amma in muka zo ma'anan biɗa a shari'a, ma'anan biɗa a shari'a kaga tana shiga cikin ma'anan luga, amma a gaba sai kaga sun bambanta.
Ta yaya?
Ma'anan biɗa a shari'a hiya al-muhdasa al-mukhtara'a allati tukhalifu usul ad-din wa tusadimu nususahu.
Wai faɗi wan.
Eh?
Wai faɗi wan.
Ina kawo ka ta'arifi da maluma suka, ina kawo maka malum a tarifin da gaggan maluma ɗaya biyu suka yi game da wannan. Wannan abinda ake ce biɗa, tarifin biɗa a shari'a ita ce abinda aka kirkiro, aka kago, wanda ta saba ma asali na addini, kuma ta ci karo da nasi na Alkur'ani da nasi na hadisi. Akan wanga zance Tambaya da kai mini, Ibn Hajar ya fada a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, in ka duba babul iqtida bi sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ma'anan bid'a a shari'a ma uhditha wa laysa lahu aslun fi shar'i. Bid'a a shari'a ita ce abin da aka fare ta, aka kago ta, da aka duba ba ta da wani asali cikin shari'a, ba ta da wani asali a cikin shari'a, to ita ce ake ce mata bid'a a shari'a.
Ba ta da asali shari'a.
Aha, an kago ta ne, ai kaga na luga kenan.
Sun dace da Luga.
Amma she ba ta da asali a cikin shari'a, to ita ne a shari'a ake ce mata bid'a. Kaga nan, ko da yake mun zo gaba, ashe in tana da asali, duk da an kago ta ne, a shari'a ba ce mata bid'a ko?
Saboda yana bukatan abu biyu.
Aha.
Kago kuma ba ta da asali.
Ba ta da asali. Haka har wa yau irin wanga ta'arifi Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alai, Sheikh Ibn Taymiyya, in ka duba a cikin littafin shi mai suna Dar'ut Ta'arud, Dar'ut Ta'arud, in ka duba a cikin juz'i na 1, safa 140, ya yi ta'arifi bid'a a shari'a. Haka cikin Fatawa na Sheikh Ibn Taymiyya, juz'i na 20, safaha 159, abinda Sheikh Ibn Taymiyya yake cewa: fa inna ma khalafa nususa bid'atun bittifaqil muslimin.
Ma khalafa.
Bittifaq, fa inna ma khalafa nususa Bid'atun bittifaqil muslimin, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad yusamma bid'atan, faqad yusamma bid'atan.
bid'a.
Kaga maganar nan, wai duk abinda lalle ne, duk abinda khalafa nususa, ya saba da nassi na Alkur'ani, nassi na hadisi, bid'atun, ita a shari'a ita ake cewa bid'a bittifaqil muslimin. Musulmai duka sun dace kan wannan. Sai ya ce wa ma lam yu'lam annahu khalafaha, abinda ba a tabbatar ba, da aka duba an kago ne, to amma da aka duba she ba ga cewa ya saba ma nusus, nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi ba, she ce faqad yusamma bid'atan. To kad wannan abin nan zai yi a ambace shi bid'a a me, a ma'anan shi lugatan.
Luga.
Tunda ya ce faqad yusamma bid'atan, ashe wa qad la yusamma bid'atan shar'an. Shar'an shi yasa an ambaci wannan abin luga, tunda an kirkiro ne. To amma tunda bai saba ma shari'a ba, kuma a shari'a ba kai saka ce ma wannan abin nan bid'a ba, in ji Sheikh Ibn Taymiyya a cikin Dar'ut Ta'arud. Haka a cikin Fatawa, bayanin da yayi kenan akan ma'anan bid'a a shari'a. Shega Alhafiz Ibn Rajab, shi kuma a cikin littafin shi Jami'ul Ulum wal Hikam, Jami'ul Ulum wal Hikam, safa 299, 299 zuwa 301, a ciki me Ibn Rajab yake bayanin ta'arifin bid'a a shari'a? Ya ce ma uhditha mimma la asla lahu fi shari'a yadullu alai. Bid'a a shari'a shine abinda aka kirkiro, aka fare shi na daga baya da wani asali a cikin shari'a, baya da wani asali a cikin shari'a, wai to shine a shari'a ake ce masa mai bid'a. Amma kenan in yana da asali a cikin shari'a, lugatan ka iya ka ce masa bid'a, amma shar'an ba za ka ce masa bid'a ba, tunda yana da asali a cikin shari'a. To wannan shine ta'arifi na bid'a da malumma suka yi shar'an. Da na ce maka ba'adi yana ta'alluki, yana haduwa da lugatan, amma a ƙarshe sai sun bambanta. A takaice wannan shine ta'arifi da malumma suka yi akan bid'a a shari'a.
Suna da aksamin shi, sun raba shi zuwa ga, ko in ce wurinku kuna da bid'an da ke da kyau da wanda bai da kyau?
Na'am. Akwai.
Ba wurin mu kuma mu 'yan Tijaniya kare ba, wurin malumma salafiya, manyan malumma gagga a duniya wanda ake amfani da iliminsu.
Kaman wani ciki kenan?
Yana daga ciki Sultanul Ulama, wanda ake mishi take Sultanul Ulama, Al'izzu bin Abdussalam, da Imamun Nawawi, Alhafiz Suyuti, Alhafiz Ibn Rajab, Ibn Hajar.
Samu hankuri, Imam Nawawi shi ma ya ce kuma Biɗa iri iri biyu.
Imam Nawawi. Kwarai, Imamun Nawawi.
Mai kyau da mara kyau.
Eh.
Na yi faɗi wannan
shi duk ya faɗa.
Bari wasa, ya faɗi wanga magana.
Eh, ya faɗa.
Kamar akwai biɗa mara kyau da mai kyau.
Da mai kyau. Imamu Shafi'i shi ma ya faɗa.
Amma ka gaya mana da suka faɗi wanga magana. Na suka faɗi.
In ka duba littafin Dr. Abdul Ilahi Al-Arfaj, sunan littafin nan Mafhumul Biɗa wa Atharuhu fi Ittirab al-Fatawa al-Mu'asira. Kaga ya ka kawo masadar inda suka yi bayani a kai. Ina kawo ka shi sa wayanga su duk da wasunsu sun yadda kaman biɗa ta kasu ila kismain, zuwa ga kaso biyu. Muna da biɗa hasana, muna da biɗa sayyi'a.
Aba, kamar ba su ga hadisi, akwai hadisi ya Bid'atin dalala, akwai hadisi.
Ba su gani ba. Ina zuwa ai, na kawo ka kan hadisin.
Kullu bid'atin dalala. Eh, wa kullu dalalatin nar.
Kan hadisin Annabi suka dogara kai, ba son zuciyarsu ba, kan hadisin Annabi suka dogara suka yi wanga taksimin biɗa zuwa biyu.
Amma kaga Kaga kullu bid'atin dalala.
Na kawo. A ƙwarai, na yi magana kan shi.
Okay, ina jin ka.
Na yi magana kan shi. Kullu biɗa muka kai wurin za mu yi magana lokacin, kai ma na maka wani tambaya ciki mu gani ko ka fita. Domin kan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi maganan biɗa yana nan iri biyu.
To, bismillah.
Amma kuma abin mamaki, wanga taksimul biɗa da suka yi ila kismain, hasana da sayyi'a, min haisu ma'anar biɗa lugatan, amma ba shar'an ba.
So shari'an biɗa guda ne.
Shar'an biɗa guda ne. A shari'a ba biɗa hasana, ba biɗa sayyi'a.
Shari'a.
Wannan mu duka mun dace, kamar yadda Shaykh Ibn Taymiyyah ya ce bittifaqil muslimin. Amma inda fahimta yake yi wa mutane da yawa wuya shine su fahimci cewa ikhtilafin nan abu ɗaya ne. Wanda suka kassama biɗa zuwa biyun nan sun kassama biɗa nazaran zuwa ga ma'anan biɗa a shari'a, tunda A luga, tunda a luga duk abin da aka kago biɗa ne.
A luga.
Ashe lalle dole akwai mai kyau, akwai mara kyau. Tunda amma a shari'a duk abin da ya kai a ce masa biɗa a shari'a to dalal ne, ba hasana ciki. Saboda me? Saboda abu kuma baka isa ka ce masa biɗa ne a shari'a ba she me?
Bai da asali.
She in khalafan nusus, kamar yadda muka yi tarifin shi da zu. To shi yasa a shari'a in dai abin ga ya deserve a kira shi biɗa a shari'a, wannan abin nan dalala. To amma mun yi bayani zuwa haka, wanga taksimu na biɗa da suka yi, sun fahimce shi daga mai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wani hadisi kenan?
Wanda aka samu hadisi daga Imam Bukhari da Muslim, sun ruwaito hadisi daga Nana Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha, qalat, tana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadasa, wanda ya kago, fi amrina haza, cikin wanga lamarin mu, bi mana addinin mun ga, ka kago wani abu cikin addini, ma laysa minhu, abinda ba shi daga cikin addinin, fa huwa raddun, ai mardudun, wannan abin nan mardudun ilaika, abin a maida maka shine.
Ma laisa minhu.
Ma laysa minhu. Jiyo Annabi ya ce ya ka dai sa Annabi ya fi kowa jin Larabci.
Haka ne.
Kuma Annabi shi ya ce man ahadasa fi amrina haza, wanga ke gwada a cikin addini, shi ce ma laisa minhu. To ashe yaya za a yi a san wannan abu da aka kago ma laisa minhu ne ko ma minhu? Dole shi an auna da Alkur'ani da hadisi, shi ne marikan dukkan wani musulmi, shi an auna kitabu wa sunna. Ashe in ka duba a Alkur'ani Baka samu dalili ba a hadisi ma, ba wani dalili, ba wani hujja, to wannan abin ne ya zama raddu. Amma in an duba yana da asali, lahu aslun fi shar'i, kaga lokacin ashe ba raddun ba ne, makbulun, fa huwa makbulun. To shine she suka ce kaga wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Muslim kuma ya zo da wani lafazi, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanga hadisi ya fahimtar da mu cewa ma laysa minhu shine raddun, amma ma minhu yana yiwuwa a kago abu, amma wannan abin nan yana da asali cikin addini, kaga wannan ya zamo makbulun. To shi sa
Amma ba ga kamar ka ce man ahdasa fi amrina haza, ma laysa minhu, inda maganan ka irin na hadisin, irin na tarifin da kai, da ya ce wanda bai da asali, amma wanga ya yi shi ma laysa minhu baki ɗaya.
haza, na'am, Abinda ba shi minhu, hu damiri ne yana komawa zuwa me?
Musulunci.
Musulunci. To ai shine aka ce abinda laysa lahu aslun fi shar'i. An ce abu bai da asali cikin shari'a, bi ma'ana ba shi cikin musulunci.
Zai yiwu ka samu abu bai da zai yiwu ka samu wani abu ba shi nan amma kuma bai da asali. Zai yiwu ka samu wani abu ina da asali kadan, amma daga bayan an zo a kirkiri wani abu, amma wannan abu kuma yana da asali. Ban san ko ka gane ba.
Daga ba Annabi ya ba mu marika. Ko yau aka kago wani abu sabo da mu duka ba mu saba sanin shi ba, Annabi ya ba mu marika. Marikan shine a auna, bai yiwuwa ka kore she ka auna shi da kitabu wa sunna. In ka auna kaga akwai dalili a fi shar'i ya dullu alaihi, kamar yadda Ibn Rajab ya faɗa. In kaga akwai hujja, to wannan abin nan musulunci ta karba. Amma in ba dalili, lokacin wannan abin nan yake zama me? Yake zama raddun.
Ya kuke ganin hadisin, a kuke ganin maganan A'a, maganan Umar bayan na sallan tahajjud, ni'matu bid'a.
Kullu bid'atin? Sallan tarawih.
Tarawih, sorry.
Eh, ni'matul bid'atu hazi.
Eh, ya kuke ganin shi?
Ai kaga wannan yana gwada maka ashe akwai bid'a. Wai ma dalla da wannan bid'a, bi ma'ana ya yabi bid'a, bid'a ce amma dai tana da kyau. Kaga ya gwada akwai bid'a hasana kenan.
Isa wannan ko kuna gan shi luga?
Eh.
Wannan maganan shi ne kuna
Eh, a ma'anan bid'a luga kenan.
Okay.
Don a shari'a dai abinda ya kai a kira shi bid'a a shari'a ba duka bata ne.
Saboda bai da asali.
Aha.
Na gane karatu.
To shi yasa, amma kaga bayanin da wa'anga gaggan maluma suka yi akan kasa bid'a kenan gida biyu. To amma she wasu malumman kuma su suka ce sam ba wani bid'a hasana wala bid'a sayyi'a, sawa'un lugatan wala shar'an. Kullu bid'a, meye hujjan su? She suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin Haka suke karanta.
dalala finnar.
Wa in kana malumma hadisi yawanci sun yi bayani kan wa kullu dalalatin ga ba cikin finnari, ba cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. An yi maganganu dai da dama. Mu ɗauka yana ciki kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, suka ce hujjan su kenan. Shi yasa tunda Annabi ya ce kullu,
Sawa'un ya sunan shi mai kyau ne ko mara kyau.
Aha. To nan ko mu da wa'yanga malumma da na ambata maka na duniya da suka ce ana kasa bid'a zuwa gida biyu, ko mu mun yarda da wannan, Annabi na magana akan bid'a a shari'a shine duk abin da bai da asali cikin shari'a, dalal.
Ba yana batun aksam bid'an nan ba ne.
Ba yana batun aksam bid'a ba ne.
Yana batun wanda ba su da asali duka.
Yana maganan bid'a a ma'ananta a shari'a. Kamar yadda na gaya maka, duk abin da take ta kai a ce mata bid'a a shari'a to bata ne, ba hasana. To amma ya za ya gane? Sha auna da kitabu wa sunna. To shine Annabi ke gaya maka a shari'a kullu bid'atin fi shari'i bata ne. To amma Ina kawo ka bayani kamar yadda su suka dauka. Wasu suke cewa a'a, ana nufin sam ko a shari'a ko luga babu. Hujjarsu na biyu, ayan Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kafa hujja cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To amma abin mamaki, maluma da yawa wurin fasaran wannan suna mistake. Me nake nufi? Wa ma atakumur rasulu, yawanci sai su ce me? Kuma abinda manzon Allah ya me?
Ya kawo.
Ya zo muku da shi. Alhalin kuwa ba abinda Allah ke nufi da waga ayan kenan. Wa ma atakumur rasulu, she suna fasara shi abinda manzon Allah ya zo muku da shi.
To haka ne.
Fakhuzuhu, ku karbi. Allah ya ce atakum, muna da atakum bihi. Allah bai ce wa ma atakum bihin rasulu ba. Inda Allah ya ce wa ma atakum bihin rasulu, shine zaka fasara shi abinda manzon Allah ya zo muku da shi. Amma nan Allah ya ce wa ma atakum rasulu. Ata, wani aya ya fassara mana wai ya ce yana cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya baku, ya baku. Atakum, abinda manzon Allah atakum ya baku. Yana maganan ganima. Haduwa tafsiri yana maganan ganima. Abinda manzon Allah ya baku, ba abinda manzon Allah ya zo muku da shi ba. Wa ma atakum rasulu, abinda manzon Allah ya baku, fa khuzuhu, ku karbi. Wa ma nahakum anhu, abinda manzon Allah ya hane ku gabarin karbansa, fantahu, ku hanu gabarinsa. Wa in kana ana daukan wan a ce abinda manzon Allah ya zo da shi na addini, ya shiga, amma dai ba fasaran atakum a ce abinda manzon Allah ya zo muku da shi ba. Abinda manzon Allah ya baku, mun fahimci ya baku. In addini ya shiga ciki, annabi ya zo mana da addinin musulunci, to mu karbi. To abin mamaki, masu kafa hujja kuma da wanga ayan, she suka rashi sanin cewa wanga ayan ma shi ke gwada musu cewa ba dukkan bid'a ne dalala ba. Don me? In za su yi tarifin bid'a, she su ce abinda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine bid'a ko? To wannan a ilimi, wannan ba tarifi ba ne. Ga ka'idan ilimi, ba inda za ka samu wanga ka'idan cewa abinda manzo Allah bai yi ba, abinda sahabbai ba su yi ba shine bid'a, babu. Domin me? Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi bai yi ba, ba hujja ba ne. Abinda ya hana, wa ma nahakum anhu, abinda manzo Allah ya hane ku shine hujja. In annabi bai yi ba, to shi annabi ya hana.
Bai hana ba.
Ka gani? Amma bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba hujja ba ne. Annabi ya hana shine hujja. To in kuma muka dauki lamarin kamar yadda su suke gani, kullu bid'atin, duk wani bid'a, annabi ya fi kowa jin larabci, duk wata bid'a bata ne, sahabbai inda sun fi mu jin larabci, sun fi mu sanin annabi, inda abu kaza da ake yi yana da kyau, da sahabbai da sun yi, da annabi ya yi. To in muka dauki haka ne suke haka ne, to she mu duba, ni da kai duka mu duba wasu ababa. Mu duka mun gane cewa muna iyo ne cikin bidi'o'i, cikin bidi'o'i muke iyo.
Kamar me ke?
Kwarai da gaske, ni da kai duka, sarki. Na farko, tawafi mu da muke yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu anni manasikakum. Annabi ya koya mana aikin haji ko? To amma yau tawafi da muke yi a Kaba, akwai abinda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Kamar wani ciki?
Shine, alhamdulillah, ina fata mu da muke nan ga duka Allah ya hore mun je mun aikin haji, mun ga yadda wuri yake. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, tawafi dai an sani kasa ake yi, ana kewaye Ka'aba. Amma yau ana tawafi bisa, hawa ɗaya, hawa biyu.
Kaman gaskiya ne.
Ba kaman ba ne, gaskiya ne. In kuma mutum baka taba zuwa Makka ba, ai ka gani kan satellite. Yau ana tawafi ta sama, hawa ɗaya, hawa biyu.
Ya wuce Ka'aba masa.
Don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka? Sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'un sun yi haka?
Na tambaye maluma.
In ka tambaya, an ce maka eh, dalilin da ya sa duk da Annabi bai yi ba, saboda yawan jama'a, Kuma wasu kuma suna da rauni, kasan nan ba an ya samu stampede, ko kuma a'a, masu rauni ba su iyawa, shi yasa aka yi musu sama don ya yi musu sauki.
cunkoso.
Annabi ya ce a yi. Kaga dai Annabi bai yi ba.
Haka nan.
To amma yanzu muna yi ko? Ko ni da na je haji, na yi tawafi, na yi wani tawafi, na yi ta sama. To kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Don Allah, wanda ya yi wanga tawafi ga ya kubuta. Na farko ke. Sa'an nan na biyu, ina jin kowanmu ya san irin abin alkhairi da wannan gidan talabishin ta kawo ma duniya na musabaka da ake na Alkur'ani ko? Gari gari ana yi. Wanga babban alkhairi, Allah ya sa a yi, muna addu'a Allah ya sa a yi lafiya a kare lafiya. Kaga abu ne mai kyau, zai koyar da yara son Alkur'ani da kuma himma wurin karatun Alkur'ani. Amma sarki, ka san kaman bid'a ne. Musabaka Alkur'ani bid'a ne.
Annabi bai yi ba.
Annabi bai yi ba. Sahabbai ba su yi ba. Tabi'ai ba su yi ba. Tabi'u tabi'una ma ba su yi ba. In kuma wani ya ce Annabi ya yi ko sahabbai su yi, a kawo mana da aka yi, wa ya ci first, wani ja'iza aka ba mai shi? Ka san kaman bid'a bid'a ne. Amma me yana da kyau domin za a koya ma yara son Alkur'ani. Amma Annabi bai yi ba. To kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Dukkan wani abin da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to Allah, akwai mai kubuta?
Sheikh Ikilil, Sha ruwa, sha ruwa.
Ban kare ba. Ina zuwa, bari in kawo biyu tukuna.
Ka kawo biyu ai.
Ina zuwa.
To kara.
Saura biyu.
Kara guda.
Guda kuma. Akwai wani abu guda kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa, wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsun min al-fitra. Abu biyar suna cikin sunna. Fitra nan, maluma sun fasara shi, ana nufi da shi sunna.
Me da me?
Menene ababa? Shi ya ce al-khitan, kaciya. Kaciya, an haifi yaro a yi mishi kaciya, sunna ne. Shi ya ce wal istihdad. Istihdad, wani ruwaya ya ce wa halqul ana, shine haske gashin mara. Shi ma Annabi ya ce yana cikin sunna. Na uku, wa taqlimul azfar, da yanke farata, akaifa, yanka akaifa, Annabi ya ce yana cikin sunna. Na hudu, shi Annabi ya ce wa natful ibt, kan shi za mu yi magana. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qassu sharib, da haske gashin baki. Muka zo zuwa ga shi na hudun, ga mahallin shahid muke. Annabi ya ce wa natful ibti. Kalmar natfu, natfu, nun ta fa, kalmar natfu, abin da Larabawa ke kira natfu, ko yanzu mutum ka dauki kamus ko mai da ka duba ma'anar natfu, sigewa, sigewa. Ka kama gashi hammata kana ja haka, kana fitarwa da karfi. Annabi ya ce yana cikin sunna. Kuma haka Annabi ke yi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kuma yin haka shine sunna, ba haskewa da reza ko wani abu ba. A kama a sige shine sunna.
Sarki ma na yi shi.
Ban kai wannan wurin.
Kaji, to ai kaga Annabi ya ce shi ne haka Annabi ke yi wo. Kuma Annabi ya ce yin haka, natfun nan, shine sunna. In ka duba Manakibu Imamu Shafi'i, kaga an ruwaito Yunus bin Abdul A'la yana cewa dakhaltu ala Shafi'i wa iza ar-rajulu yahluqu ibtahu, falamma dakhaltu qala Shafi'i alimtu Anna sunnata an-natfu, walakin la aqwa ala al-wajh. Yunus bin Abdul A'la wai wata rana ya shiga wurin Imam Shafi'i, shi ya samu ga wani mutum yana haske ma Imam Shafi'i gashin hamatan shi da reza. Imam Shafi'i da Yunus bin Abdul A'la ya shigo, Imam Shafi'i ya san cewa Yunus bin Abdul A'la ya yi tambaya, ya yi magana. Shi Imam Shafi'i ya ce alimtu, eh na sani, anna sunnata, cewa sunna dai na annabi, annatfu, shi da gashin hamata a sige. Shi ce walakin, shi dai cewa ni Shafi'i la aqwa alal wajhi, ban da ƙarfin ɗaukan zafin shi. To yanzu abin da za mu lura, kaga ya ce ya san sunna shine ai natfu. Menene kishiyan sunna?
Biɗa.
Biɗa. Da bai iya, bai da ƙarfi yayi sunna, she me? She ya haske da reza. Haskewa da rezan nan kuma biɗa ne. Kuma ka sani duk wanda ya haske gashi hamatan shi da reza ya yi biɗa. Ba haka annabi ke yi ba. In ji Imamu Gazali, wai yin haka natfun nan farkon farawa yana da zafi, amma in ka saba ya fi komi sauƙi, in ji Imamu Gazali. Shi yasa ashe kenan in kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Duk wanda ya sa reza ya haske gashi hamatan shi, me kake cewa?
Shehu Ikilil, na gode. Jama'a, kuna jin karatunmu da muke yi da Tijjaniyawa. Shehu Ikilil yana muna bayanin natfu. Ina ji ya kamata mu soma kenan ko?
Eh.
Aha, saboda in baka son biɗa. Jama'a, mun je mun dan zaga minti 1 mu huta, idan mun dawo mu ci gaba da shirin, mu kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa, kada ku shafa, kuna tare da ni naku Sarki Imran Ashiru Dikeni kan wanga shiri da muke ce ma Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu baki ɗaya. Muna batun shirka. Ikilil ya kawo maganganu. Ikilil na gwadawa wayanda suke zuwa tawafi kake ta bisa bisa bisa. Ikililu ya ce bidiya ne. Zamanin annabi wanda ake tura su kan wheelchair nan kuma duka bidiya ne ko?
Duk wanda ya hau ya yi ta sama.
Wai in ka yi ta sama duka, in ji Ikililu, wai bidi'a ne. Muna cikin wannan karatu da bidi'a. Ikililu, bari mu shiga, bari kamin na komo kanka Ikililu. Imamul Faida, kuna tawassuli, kuna cewa albarkacin shehu kaza Allah ya bani kaza, ko albarkacin shehu kaza Allah ya bani kaza. Me yasa kuke yin haka nan?
Oh, falillahi alhamd. Batu na tawassuli har yau muka zo kai, Qur'ani ya nuna mana wanda ya fi ka sanin Allah, ka bi ta gare shi, Allah ya yi maka sai ya yi ma.
Na Qur'ani faɗi haka nan?
Qur'ani ya ce muna, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Gani na bautan Allah na bai kai in je wurin Allah ba, she na kyaukyawan zato da babana ko shehun ce Allah albarkacinsa Allah ka yi min.
Ai bayanin wabtagu ilaihil wasila.
Eh mana, ai aya kake so.
Ana cewa kamar wabtagu ilaihil, wai aikin kirki, aikin ka na kirki shine wasilan na. Maluma sun yi bayani.
To she jama'in na shi wannan ya fito.
Wasila, aikin kirki.
Wabtagu da aka cin nan. Shi wannan fi'il madin nan mabni ala hazfin nun, wawu jama'a fa'il, shi na ake tafiya da wannan.
Ai mutane da yawa ne.
Eh, to.
To aiki daban-daban.
Yanzu bayan ka je nan, she ka je kan Isra'i da ya ce ula'ika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Kaga nan addu'an da ake yin nan, lalle mun sakankance wani wallahi yana gabanmu a kyakkyawan zatonmu. Kuma annabi ya ce na zunubil mu'minina khaira, ku kyauta zato ga yan uwayenku muminai. Shi mu kyauta zato wani da ya fi mu, Allah kai muna kaza albarkan kaza. Mun samo shi ne tun gabanin Bayyanan Annabi Adamu. Annabi Adam da ya yi tarkul aula cikin aljanna.
Da yi me?
Tarkul aula.
Me kenan wannan kuma?
Waton abin da Allah ya nufa ya yi, shi ya ce kai ya yi, shi ya yi. Dama Allah ya san ya yi. Shi ne tarkul aula. Wai kai ci diyan icen, kuma Allah ya san ya ci. Don ba don wannan ba, don Allah da zai muka san Allah ya tun san ya ci. Inda Allah ya ce inni ja'ilun fil jannati khalifa, da bai ci. Shi ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, sannan ya sa shi aljanna, ya san ya ci ne domin ya zo ya cika wannan aya. To wannan shine tarkul aula. To bayan an yi haka, ya nemi yafewa gun Allah, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dauki lokaci, shi ya ce Allah, na yi tawassali albarkan Muhammadu.
Wannan ka fito da maganan ga malam.
To.
Malam.
Inda na fito za a gan shi daga nan.
Saboda
Sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya faɗi haka, shi Allah na taman shi at-tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam qabla wujudihi ayan. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam lamma iktarafa Adam khati'a qala ya Rab as'aluka bi haqqi Muhammad.
Wani hadisi kenan, hadisi.
Wannan ba in aka yi hadisi ne, akhrajahu Hakim fil Mustadrak ala shart Bukhari wa Muslim.
Mustadrak.
Kuma Imamu Suyuti wanga hadisi ya kawo shi cikin Al-Khasa'isun Nabawiyya. Imamu Baihaqi kuma ya ce sahihi. Imamu Baihaqi ma ya kawo shi cikin Dalailun Nubuwa.
Amma ba shi Buhari, ba shi Muslim.
Ala shart, gashi ya nuna maka.
Amma ba shi cikin Buhari da Muslim.
Ba cikin
Hadisi ai ba shi yana cikin Buhari da Muslim bai zo hadisi ne. Kuma abin mamaki, Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ruwaici hadisai guda biyu waɗanda suke yi ma wanga hadisi shaida. Ka duba cikin fatawan shi, juzi'i na 2.
Me ce?
Eh?
Me ce?
Ya ruwaito hadisai guda biyu na wanga tawassuli da Annabi Adam alayhi salam yayi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yake koro maka, ba ka bari
a kaddara, a kaddara ana tawassuli da manzo Allah. Na yadda manzo Allah, shehu fa, shehu kuna tawassuli da shehanne mana. Na hujja?
To ai ka san
mun doki wanga hadisi da Allah la Allah manzon Allah, kun kawo hadisi, mun doki, mun ji manzon Allah.
An da yi ko?
Ai to shehannan ku ba annabawa ba ne, ai kun san wannan.
Eh, kware, an mutanen kirki ne ko?
Ba hujja amma.
Eh, mun samu tawassuli kuma ga shi makahu da shi ma yayi da annabi ko, idon shi ya bude.
Mun san wannan.
Mun san wannan. Ya faru mana. Ga riwaya, rajulan darir albasar ata annabi sallallahu alaihi wasallam kala ud'u Allah an yu'afiyani. Annabi kamin addu'an warke. Annabi ya ce in shi'ta da'autu wa in shi'ta sabarta. Sai mutum ya ce a annabi kamin addu'a. Shi annabi ya yi masa umarni ya je ya alwala, ya kyauta alwalan, ya kare gaduwan da zai yi. Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammad nabiyyi rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hazihi lituqda li, Allahumma fashafi'u fiya. Insha Allah ya warkar da shi. Wannan riwaya na Imam Hafiz Tirmizi.
Wai wannan tawassul jaiz ne saboda manzo Allah yana nan a raye.
Yana nan a raye.
Amma bayan mutuwan shi.
To bayan mu ai sai na Umaru yayi tawassuli da za a yi ba a yin ruwa, yayi tawassuli da ammin annabi. Ammin annabi ko ai ba annabi bane.
Eh, ai saboda ba manzo Allah ne yi da ammin annabi.
To ai daga nan da yayi tawassuli da ammin annabi, nan aka samu farka suka ce ya yiwu a yi tawassuli da mutum a raye, amma ba ya nan bai yiwuwa. Shi aka ce a'a, ya yiwu a yi da shi a raye, a yi da shi bayansa, domin ba shi mutumin ke kokuwa da Allah ya jawo abin ya yiwu ba. Ana tawassuli ne da albarkacinsa ba da karfinsa ba. In an ce an yi da shi a raye, amma ya mutu ba ya nan, wato ana gwada kamar in ya mutu bai da wani tasiri a rayuwansa, ya gama ya zamo kasa. Shi kuma mutum ba yana tilasta Allah ne ya yiwu ba, saboda an riga mun sani innama khuliqtum lil abad fa innama tunqaluna min darin ila dar. In an halinci mutum, gangan jikin ke mutuwa, ruhin bai mutuwa, ruhin bai mutuwa, ruhin na nan. To saboda haka tun da ruhin na nan, alfarman na nan. Saboda shi ko da Sayyidina Umaru ya yi tawassuli da ammin annabi don ya nuna mana ba annabi ba, in ka yarda da mutunci mutu da kirkinsa ma kana tawassuli shi yayi. Shi ya sa Ya yi tawassuli da ammin Annabi. Amma da aka yi wani rashin ruwa kuma aka ji wuya, aka zo aka Sayyidatu Aisha, me ta ce? Ta ce inda Annabi ke kwance, ku bude shigifan, ku bude wurin, wurin ya ta kallo sama, ku raba tsakanin makwancin Annabi da sil. Da aka bude kadan, ranar an yi hadari.
Wanga maganan ga na ya fito, wanga maganan ga ban taba ji ba.
Baka taba ji ba? Yana cikin Al-Mafhum, yana ma tare da mu, ban shigo da shi da nan ba ne.
Yana nan?
Kwarai kuwa.
Wa ya rawaito? Hadisi ne ko dai Tarihi ne?
Kwarai kuwa. Riwaya ne na Nana Aisha kan tawassuli. Tawassuli kuma tun ma Annabi Adam na Annabi Allah nuna masa akwai tawassuli. Game da in ka lura da ayan nan da ya faru cikin Suratul Bakara, inda mutanen nan suka nemi mulki, wa qala lahu nabiyyu inna ayata mulkihi an yatiyakum tabutu fihi sakinatu min rabbikum. Nan ga tawassuli ne. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmilu mala'ika inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Idan ka bi kan wannan tafsiri kan wanga aya, kaga abin da ya dame su lokacin da Talut suke neman wadda zai taimaka musu a wurin yakin Jaluta. A lokacin da mutanen suka ci gaba da banzantaka da lalaci da liwati, har ya kai Amalikawa suka doki shi wanga akwati. Me ke cikin akwatin? In ka duba cikin tafasir, kaga an nuna, balle musamman tafsirin Sawi, sharhin nan na Jalalaini, ya nuna mana takalmin Annabi Isa ke ciki, takalmin Annabi Musa da rawanin Annabi Haruna da kuma sauran ragowan allo ke ciki, da wasu ababa dai kamar da mashayi, ainihin tandun kwalli ke ciki. Amma in aka doke shi aka ci gaba za a wurin yaki, shi a samu nasara, an yi tawassuli da kayan ga da ke ciki, ba mutum ba, ababen kawai da suke fitar jikin annabawa, an yi tawassuli da su an samu biyan buƙata. To balle mutum wanda yake gani kaman ainihin ya bauta wa Allah. To kai ma mutum ma da ake shakkunka, duk hadisi sahihi da aka ce mutum uku da suka shiga cikin kogo, da dutse ya rufe su, ɗaya cikin su ba yanda za mu shirya mu yi tawassuli da aikinmu, ɗaya cikinsu ya yi tawassuli da irin abin da ya yi na biyayyan iyayensa, na biyu ya yi tawassuli da mace wanda ya so ta ya yi banzantaka da ita, amma sai ya batta saboda tsoron Allah, abin ya buɗe. Na uku ya yi tawassuli da gaskiya da ya yi ma wani ma'aikaci, daga baya kuma ya biya shi, dusin da kansa ya tuma. To yau mutum ma da yake wani lokaci nakisun, wani lokacin kamilun, ya yi tawassuli da abin da ya aikata, Allah ya fi da shi, balle ka kyauta zato ga babban mutum, ka yi tawassuli, Allah sai ya yi maka.
Sheikh Iklil.
Na'am.
Ka yi batun bid'a.
Na'am.
Baka ga tarika Tijjaniya da zikiri da wazifa da ailalla, yadda kuka hada shi tare da itikadat da ke bayan nan.
Na'am. Na'am.
Baka gani kamar bid'a ne?
Kamar wani irin itikadat?
Kamar da cewa Shehu Tijjani ya ce in ka karɓi tarika, da kai da manka da babanka da wanda ya shiga aljanna rana tani aka gan shi an shiga aljanna, Salatul Fati ya fi Qur'an. Wai ga maganganun ga dukan ka ajiye shi.
To sai aure.
Itikadat.
Na fahimce ka.
Na'am.
Tarika Tijjaniya, in ka ce tarikan Tijjaniya, abu biyu, tana da arkan huɗu, rukunai huɗu ne. Muna da alwirdu sabahi, alwirdul masa'i, alwazifa, sannan zikirul juma'a. Wayan ga guda huɗu su ne tarikar Tijjaniya. Ababen da ake yi cikinsu kuma aurad, istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah. Duk tarika Tijjaniya, babu wani abu da ake yin ta a cikin tarika Tijjaniya da take bid'a. Kowanne akwai dalili, kitabu wa sunna. Kuma a shirye nake in ka ba da dama in karanto maka hujjojin kowanne da lokacin da ake yin ta, da duka Alkur'ani ne da hadisi.
To zai yi wayannan ababen nan ka ce kaman ka kawo hadisi ko aya da ya ce kaza, amma in ka gama da yadda cewa ka ga Shehu Tijjani da kanshi ya ga Annabi, Annabi ya bashi, kaga ba kawai astagfirullah ba, amma astagfirullah da zaka faɗi nan, zaka faɗi ne cikin zuciyanka kana kudurawa cewa Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ne, manzo Allah ya bashi. Kaga Ka ga abin ya
Shi yasa yanzu amma wannan na maganan ka kudurta Shehu Tijani ya ga Allah da ya bashi da menene, ai ba shine tarikan Tijaniya ba. Kai magana kan shin tarikan Tijaniyan nan bid'a ce ko ba bid'a ba?
Haka ne.
Amma wanda kake kawo wanga misali, kai magana kan itikadatun mu, bi ma'ana yanzu haka kana kai a fahimtanka Shehu Tijani bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ina gani kamar in ka ce astaghfirullah lazim, in kai istighfari ko kai la ilaha illallah ko ka karanta salatu annabi, zai yi ka kawo min hadisi ko ayan Qur'ani da ya ce a yi istighfari ko a yi la ilaha illallah, zai yi ka kawo min hadisi ko Qur'ani. Amma na kunga ba wannan ba ne.
Wanne?
Na kunnan shi wannan nan in baka je wurin wani ya baka ba, baka ciki.
Haka ne.
Haka kuke faɗi.
Kwarai, izini kenan, talkin.
Astaghfirullah.
Talkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu daga cikin sahabbai talkin.
Amma ba ba Talkin ya mutane.
Talkin kenan, izini kenan. Komi da izini ne, komi da izini. Hadisi, Sayyidina Ali karamallahu wajha, muji ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Rasulallah, dullani ala aqrabi turki ila Allah wa ashaliha ala ibadihi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa afdaliha inda Allah ta'ala.
Hadisi, wani hadisi?
Hadisi ne.
Wani littafi dan samu hadisi da ciki. Saboda ba za ka yi ka karanta min hadisi kawai hakan na hadisin ga ya fito, saboda yana da ban tsoro.
Yana cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce me?
Yana cewa, dullani ala aqrabi turki ila Allah wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha inda Allah. Shi Allah, ya manzo Allah, ka nuna mini hanya mafi kusa zuwa ga Allah, wadda tafi sauƙi kuma akan bayin Allah, kuma wanda Allah ya fi so. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali karamallahu waja, ya Aliyu, alayka bi mudawamati zikrillahi ta'ala sirran wa jaharan. Ya Ali, na rikai ka ka dawwama da zikirin Allah madaukakin sarki, ka yi shi a ɓoye, ka yi shi a bayyane. Mai Sayyidina Ali ya ce, kullun nasi zakirun, uridu an takhussani bi shay'in. Ya manzo Allah, mutane duka suna zikiri, ni ina son ka kebance ni da wani abu ne. She Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali, ya Aliyu, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Da ni da annabawa da suka shuɗe a gabanina, ba abin da muka fi faɗi kamar la ilaha illallah. Annabi ya yi mishi, ya rinka mishi bayanin la ilaha illallah, falala la ilaha illallah. Ya ce, la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illallah. Da ya koro ma, ya ce, ya Aliyu, na uku ya ce, lau anna samawati sab'a wal ardina sab'a fi qifatin wa la ilaha illallah fi qifatin la rajahat bihinna la bihim la inna la ilaha illallah. Da ya Aliyu, bari in gaya maka, da a ce za a doki sama bakwai da kasa bakwai a dora cikin tafin scale, a kawo la ilaha illallah ɗaya a dora, da la ilaha illallah ta rinjaya. Da Annabi ya koro ma Sayyidina Ali wannan, she Aliyu, Sayyidina Ali karramallahu wajha, she ya ce, allimni kaifa aqul. Ya manzan Allah, to ka sanar da ni yadda zan faɗi. Duk da ya san la ilaha illallah ga yadda ake karanta da, amma kuma ya ce Annabi ya nuna masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, gammid ainaika, ka rumsa idanunka, zan faɗi la ilaha illallah so uku, na gama kai ma aka fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah so uku, yana mai rumsa idanun shi, yana kuma mai cire murya. Yana gamawa, Sayyidina Ali kuma ya faɗi haka, la ilaha illallah. Da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji, innaka ba'athtani bi hazihi kalima wa wa'artani alaihi aljanna, innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Ya Ubangiji, lalle ne kai ka aiko ni da wanga kalma, kuma kai mini alkawarin aljanna ga dukkan wanda ya faɗi wannan kalma. Ya Ubangiji, ina roko ka gafarta ma dukkan wanda ya faɗi wannan kalma, ka shigar da shi aljanna, don baka saba alkawari. Ya lakana masa. Akwai inda ya lakana ma sahabbai da yawansu, ya tambaye su: "Hal fikum gharib? Cikin ku akwai wani bako?" Ai aka ce cikin fasara hadisi, sharhi, ya ce ai min ahli kitab. Aka ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa amara bi ghalqil bab, ya ce a kulle ƙofa, aka yi la ilaha illallah. Wannan shine asali na talkini. Shi yasa komi ana yin shi da izini ne. Duk abin da ba izini, inji Imamu Suyuti, ya ce dukkan wanda ya riki zikirin Allah a cikin Alkur'ani haka kawai ya ɗauki ya yi, matsayin shi kamar shajara nabatat bi nafsiha, kamar itaciya ne da ita da kanta ta sira. Ya ce in itaciyar nan ba za ta rayu ba, in ta rayu ma to ba za ta yi diya ba. Shi yasa Da izini ake.
Isa Annabi ya yi wazifa. Annabi ya yi wazifa.
Annabi ya yi wazifa.
Ya yi wazifa, ya shimfida fari, yana zaune na wazifa.
A'a, me ake nufi da wazifa?
Kamar mutane su zauna su yi zawiya haka. Suna zaune suna riƙe da tasba, sun ajiye wani abu fari.
Kaga Tambayar da kai mini.
tsakanin su. Annabi ya yi wazifa.
Kar ka manta. In ka ce wazifa, menene wazifa? Shine duk wani abin da aka kaddara mutum, ka kaddara ma kanka na wani aiki fi zamanin mu'ayyan, a wani zamani wanda yake mu'ayyan kana yi, shine aikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wazifa na me? Na zikirin Allah, na ababa da yake nafilfili ne. Yana daga cikin wazifan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nafila dare, yana nafilfili har kafafunsu su kunkumbura.
Ba wannan nake gwada ba.
A to, shi yanzu abin da zaka tambaye ni, abin da shi da tambayan kan nan da abin da zaka tambaye ni, Annabi ya yi tarikan Tijaniya, domin wazifa rukuni ne daga cikin rukunai huɗu na tarikan Tijaniya, kamar yadda dazu na koro maka.
ka gane abin da nake nufi. Ina nufin
Ka fahimci?
Eh, ai ina zuwa da kai ɗaya bayan ɗaya. Isa in ka kawo min, na tambaye ka ko Annabi ya yi lazumi, ya yi gudan nan kuma gudan nan.
Zikiri kenan. Me ake yi ciki? Istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah. Annabi shine shugaban masu istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana istighfari kowane rana so 100, wani ruwaya ya ce so 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma
Na gode.
Ya yi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la ilaha illallah. Kuma ka ga tambayan kanga, ka koma da irin dazu da muke tarihin batun bid'a, da cewanka wanda ke tarifin bid'a kan Annabi bai yi ba, shi yasa shine hujja da ko kuma yanzu kana nufin Annabi ya dawo ya zama almajirin Shehu Tijani?
Ba wannan
In ka ce wazifa, wazifatul murid at-Tijani, aikin da muridin dan Tijaniya ya sa ma kanshi kullun yana yi, shine wazifa. Shi ka ce kuma Annabi ya yi wazifa. Menene wazifan? Wazifan suna ne. Me ke cikin wazifa? Za da tambaya, Annabi ya yi istighfari, ya yi salati, ya yi la ilaha illallah, domin su ne wazifan.
Saboda wannan Ai wannan kuna da hadisan shi.
Wazifan suna ne. Ai su ne wazifa. Ba mu da wani abu daban da muke yi mai suna wazifa shi su.
Lokaci na bai da yawa, amma karatun kuma karatun na daɗi sosai. Na so, amma Sheikh, bari in baka dama minti 3, 4, ka kammala batun shirka da muka soma. In kana da magana da ka kara kai, ka kara. In ya so in dawo ta nan ga kuma in kara in bashi, saboda minti lokaci bai da yawa, kara minti 3.
To, alhamdulillah. Ina jin talhisi dai zance Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisul kudusi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa game da batun shirka, ya ce: "Ana aghna shuraka ani shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirka." Ni fa na wadatu gaburan tara ni da wani wurin bauta. Wanda ya yi wani aiki Ya gwamasa ni da wani abu, na bar mai shi da aikin da mai shi ya yi, mai shi ya dauka, ba na so. Nan she maluma suka ce to riya shine babban shirka. Riya, mutum ya ga shi ne, in ba shi ba, ba abin da zai yiwu. To irin masu aikin an nuna mana cikin bayani na littafin nan na Sheikh Ibn Hajari da yake cewa Itqan al-Irshad, in ban manta da sunan littafin ba, yana ce anna mura'in yunada alai yawmal qiyama ala ru'usi khalaiq bi arba'ati asma. An kira dukkan mai riya wadda ke aiki don a gani, ya zama mushriki, an kira shi da suna hudu ran tashin kiyama. An ce ya kafir, ya fajir, ya gadir, ya khasir, dalla amaluka wa batala ajruka, fala khalaq laka al-yawm, faltamis ajraka mimman ta'mal lahu ya mukhadi. Duk wani mai aiki don a gani, suna hudu na sha an kira shi: ya kai kafiri, ya mugun mutum, ya mai yaudara, ya kai mai hasara, aikinka ya lalace, je ka ka nemi rabonka wurin waɗanda yake don a yabe ka, an yaba ma. Nan ne aka samu riwaya, Annabi na ce Abubakar Siddiq, ashirku akhfa min dabibin naml. Annabi na ce masa yana Bakar, wallahi kaga shirka da ake ta shirka shirka, wallahi boyayyen abu ne fiye ga tahiyan tururuwa cikin kuma duhun dare. Ya buya. Wa sa'adulluka ala shay'in.
Na baka minti 1 ka kammala, malam.
Iza fa'altahu azhaballahu anka sigara shirk wa kibara. Ga wani addu'a, Abubakar, ka ta yi, Allah ya kiyaye ka da sharri na shirka duk gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar ya saurari Annabi, ga addu'an: Allahumma inni a'udhu bika an ushraka bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Annabi ya ce ma Bakar, taqulaha salasa marrat. Ka ta wanga addu'a, Allah ya raba ka da shirka. Isa mun dinga wanga addu'a, Allah ya raba mu da shirka.
Amin, amin.
Wanda yake akhfa min dabibil naml.
Bari Sheikh Iklil minti 2 kuma ka gama magana kafin bashi last word, minti 1 yi so.
Na'am.
In dai kana da wani magana game da bid'a, za ka yi ka kara minti 2.
Na'am.
Yes.
To, alhamdulillah, kamar bayani da muke yi game da bid'a, shi dai a takaice mutum ya fahimci cewa in an ce bid'a, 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 ba ma'anan bid'a ne abinda Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba shine ta'arifin bid'a ba. Bid'a, domin in ka ce Annabi bai yi abu kaza ba, na tambaye ka, to da bai yi ba, ina ya ce kar a yi? Ina ya ce kar a yi? Wannan shine dalili. Domin akwai ababa da yawa Annabi bai yi ba, amma ya ce a yi. Wasu ababen kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai, da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi, Annabi na tsakaninsu, amma sahabban Annabi akwai ababen da su suka kirkiro, bid'a suka kirkiro suka yi, Annabi kuma ya tabbatar, da ba Annabi ya sa su ba.
Kamar me kenan?
Yana daga ciki, Bilal bin Rabah, yadda Allah ya tabbata gare shi, wata rana ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan shi, ya Bilal, bima sabaqtani ila aljanna? Da menene ka gabaci, ya aka yi ka riga ni aljanna? Sheikh Bilal ya ce, ya Rasulallah, ni dai ba wani aiki da nake yi, sai dai domin Annabi ya ce masa, domin duk lokacin da na shiga aljanna, sami'tu khashkhashataka amami, sai ina jin takin kafanka a gabana. Sheikh Bilal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ma azantu qattu illa wa sallaitu rak'ataini, wa ma asabani hadathun illa tawadda'tu indaha, wa ra'aitu anna lillahi alayya salata rak'atayn. Ni ban taba yin kiran sallah ba fashe na yi raka'a biyu na nafila, kuma alwala na bai taba warwarewa ba fashe na sake alwala. In na yi alwallan kuwa, she ina ga Allah yana da haƙƙi a kaina in nafila raka'a biyu domin sa.
Na'am.
Me Annabi ya ce masa? Kaga Ijtihadin shi ne, ba Annabi ya nuna mishi ba. Shi Annabi ya ce bi haza, lalle da wannan ne ka samu.
Na gode.
Wanga matsayi.
Malam Muhammad, mene karshen magananka?
Karshen magana na, godiya muke. Sannan kuma tambaya da wani mutum ke tambaya Annabi cikin lamarin ga manajat, ya za mu yi mu kubuta game da abin da yake na riya? Annabi ya ce Allah nukhadi Allah, kamu yaudari Allah. Mutum ya ce kaifa nukhadi Allah, ya za mu yaudari Allah? Kala an ta'mal bima amaraka Allah wa rasuluhu wa turidi bihi gaira wajhillah. Shine ka yi abin da Allah ya sa ka yi, ka yi daidai ana gani, amma manufanka kana yi ne don wani ba don Allah ba. To wannan Allah ya kare mu.
Ikilil, kana da saka?
Da zu ka tambaye ni, na jawo hadisi na Sayyidina Ali na wurin talkin, ka tambaye ni ina za a samu. Yana cikin littafi mai suna Jami'ul Asrar na Bayyumi. In ka duba ka samu wanga hadisi.
Kana da karshen magana, Ikilil?
Eh?
Kana da karshen magana?
Karshe magana na karshe shine godiya nake yi zuwa ga Gaskiya TV da ma'aikata duka baki daya. Allah ya bunkasa wannan tasha, kuma Allah ya yassare ya biya bukatunku baki daya.
Na gode, na gode.
Musamman ma sarki, Allah ya saka da haira.
Mun gode, mun gode. Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumma na ɗarikar Tijjaniya daga jihar Ashanti, yau Kumasawa in the house kenan. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alhairi. Na gwada muku littafi da Malam Ikilil ya zo da shi nan, in Allah ya yarda na aje, wani rana na raba kadan ma wasu mutane in Allah ya yarda. Kada ku manta, muna ci gaba da musabakan da Gaskiya TV ta tsara, in Allah ya yarda, ranar Asabar da ranar Lahadi. Kada ku manta, in Allah ya yarda za mu kawo shi kuma kan Gaskiya TV, kowa ya samu dama ya yi kallo. Yan maulidi daga Greater Accra sun ce mu tuna muku suna da maulidi gobe in Allah ya yarda a Shukura Wembley Park in Allah ya yarda. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki daya, tun kan babban producer na har wayanda suke bayan kamera na duka baki daya, a madadin su da duka baki daya, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك